Saboda haka in ya faɗi magana to ta zama hukunci. Shi sa ma Malik yake cewa wato kullum kullu qawlin yukhaz wa yuraddu, dukkan wata magana ana iya karɓa, ana iya juyar da ita. Sai nuna kabarin Annabi alaihi salam ce illa qawli sahibi hadhal qabri, sai faɗa mai wannan kabarin tasa ba a juya ta. Mawaƙinsa Hassani yana cewa ma qala kana qada'an ghayra mardud, duk abin da ya faɗa ya zama hukunci, ba mai iya juyar da shi. Kuma shi ne wanda Allah ya bawa dama duk abin da ya yanke tayan dan an ga yadda yi akan izhir, shine tsaure a harami, ya ce duk abin da yake harami inda yake kansa ya fito ba za a cire ba. Sai na labar sai ce muna amfani, sai ce to ban da shi. Lamul qiyamati dole haka za a tsaya. Akwai lokacin da ya yi ciniki na raƙumi alayhi salam, da ya ciniki raƙumin nan da aka zo balarabe sai ya runtu, sai rigime ce shi ba ya cinikin ba, in kuma an yi ka zo da shaida. Amma daga Annabi sai shi alayhi salam. Sai Huzaimatu a lokacin da abin ya taso shi ko yana gudu, sai ce ni ne shaidarsa an yi. Ya ce to a bani kuɗin gara ko. Da ya tafi sai Annabi alaihi sai ya Huzaima, ya aka ka ba da wannan shaidar? Sai ce Rasulullahi, na yadda ana yi maka wahayi, yaushe za ka faɗi magana da balarabe in ce ban ba, in ce ba haka ba? Sai ce haka kamun? Sai ce eh. Sai to daga yau na mai da shaidar ka ta mutum biyu. Shi sa ke ce da shi Huzaimatu zu shahadatai, duk shaidar da ake nan mutum biyun ka bayar ta isa. To me aka gani kuma a wannan mu'ujiza? Lokacin da aka zo rubuta Qur'ani, lajanar rubuta Qur'anin ba ta taɓa karɓar aya sai an samu shaidu biyu ko sama da haka cewa ayan nan a sura kaza take, a lokaci kaza Annabi sai ce wane i karɓa. Haka aka dinga yi, aka yi tabi, aka yi tabi, aka yi tabi, sai da suka gama kaf. Sai na Zaid ibn Sabit radiyallahu anhu sai ya bi ta, ya bi, ya bi, ya bi, yana zuwa ƙarshen suratul Tauba sai rasa ayoyi biyu, su ne laqad ja'akum da kuma fa in tawallu. Aka bincika, ba dukkanin su hafizai ne, amma ba za su rubuta ba saboda gudun shakku ko wani ya jefa shakka gaba, sai sun samu shaida yadda suke yi, methodology da suka ɗauka a kansu za ta ba sauka ba. Aka dinga yi kuwa idan akwai wanda ya sani, sai aka samu Huzaima ya zo da shi, shi kuma shi kaɗai ne shaida, sai aka saka. To kaga wancan kalmar da ya ce na mai da shaida ka biyu, ashe za akwai abin da zai faru. To a amince masa, in ya ce a yi, in ya ce a bari, a bari. Sannan a so shi fiye da komai, sannan a kuma girmama shi, a girmama shi. Kar a dinga magana da ta shafi Annabi gadan gaza, tunda Allah ya hana daga murya a gabansa, ya hana a yi magana kamar da ake da sa'a, ya kuma hana a kiran sunansa gadan gaza, ya hana. Ya za ku ga sai na Abbas da anhu baffansa ne, da aka tambaye shi da kai da Annabi alaihi wa girma wani, sai ce manzo Allah ya girme ni amma an riga haihuwa ta. Saboda girmamawa haka ake masa. Shi sa malamanmu, Allah ya saka musu da alheri, in aka zo ana so a faɗi girman sai na Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, cikin manyan hafizan Qur'ani, sai a ce tsawonsa daidai da babban mutum daga zaune, amma ba za su ambace shi wada ba, saboda a girmama Annabi, sai kar a yi wa Annabi, wato sahabinsa, wannan ya zama an taɓa mutuncin Annabi alaihi salam. To haka ake masa sallallahu alaihi wasallama a dukkan wata harka akwai girmamawa. Kuma mun gina cewa a girmama shi, to azziruhu wa tuwaqqiruhu. To masu qira'a sai su yi wakafi a nan, sai kuma tashi wa tusabbihu, wannan Allah ya shafa. To saboda haka abin da ake wa Annabi kenan alaihi salam. Sai kuma salati, shi kuma ai masa salati. Wato salatin yana nuna mana girmansa alaihi salam da kuma abin da Allah yi mana.